Rayuwar Amida, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. A tsorace Daddy yake kallonsa, sai kuma ya zaro waya da sauri ba tare da ya yi magana ba. Ya hau kiransu ɗaya bayan ɗaya da buƙatar son ganinsu. Cikin minti 15 suka iso kusan a tare. Ba abin da suka yi zaton gani ba kenan. Don haka da suka shigo duk sai suka rikice. Bayan sun gama bin falon da kallo, Daddy ya ce, "Ku zauna mana, amma fa ku yi haƙuri, ban sanar da ku dalilin kiran ba." Tsohuwa ta katse musu zance da faɗin, "Wai me ke faruwa ne? Ni fa sai ƙara rikitar da ni kuke yi, da saka ni a duhu." Ki yi haƙuri mama, yanzu za ki fahimci komai. Abi bismillah, ina kika samu wannan ɗiyar? Ɗagowa ta yi tana kallon Amida. Muryar tana rawa ta ce, "Hajiya ce ta bani." Gaba ɗaya falon suka maida kallonsu ga Iya Abu. Daddy ya ce, "Wace Hajiyar?" Ta ce, "Hajiya Hassana." Gaba ɗaya falon suka ɗauki sallallami tare da tafa hannaye. Tuni Hajiya Hassana ta zauna jagab tana zufa. Daddy ya ce, "Ta yaya ta baki?" Iya Abu ta matso hawaye sannan ta fara ba da labari daga tushe. Kamar yadda kuka sani, Hajiya Hassana ita ce matar Alhaji ta farko. Sun kai tsawon shekara 20 Allah bai ba su haihuwa ba. Gashi kuma Allah ya azurta Alhaji da tarin dukiya. Yana cikin damuwa ta rashin haihuwa, amma bai taɓa yunƙurin ƙara aure ba. Har sai da mahaifiyarsa ta tursasa shi. A lokacin, 'yan uwa sun goya masa baya da ƙin amincewa, don baya son ƙara aure saboda ƙaunar da yake ma matarsa Hajiya Hassana. Sai dai duk da haka, a cikinsu akwai masu goya ma mama baya akan Alhaji ya ƙara auren. Ba ƙaramar fama aka yi ba kafin ya yarda ya ƙara aure. Ya auri Hajiya Salaha, wato Momi. Tunda ya auri Hajiya Salaha zaman lafiya ya ƙaura a gidansa. Ta ɓangaren Hajiya Hassana, kwata-kwata ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga Hajiya Salaha a gida. Abin da ya sa duk na san wannan shi ne, tun ina yarinya aka kawo ni wajen Hajiya Hassana a matsayin 'yar aiki daga ƙauyen garinmu. Hajiya Hassana tana da faɗa sosai da kalolin shirya makirci iri-iri. To sai aka yi sa'a, halinmu ya zo ɗaya. Ganin hakan ya sa ta saka ni cikin lamarinta sosai. Duk wani mugun abu na asiri ko na tsafi da za ta ƙulla a kan Alhaji, to da sanina har ma da taimakona. Ganin na ƙwarance a wajen mugun hali, ya sa Hajiya ta sa Dauda mai gadi ya aure ni, don ba ta so na yi nesa da ita ko kaɗan. Dauda ba ya so na a lokacin, amma sai da muka shiga muka fita ya so ni. Alhaji ya ba mu guri muka zauna. Babu daɗewa da aurenmu ya auro Hajiya Salaha. Wannan aure ba ƙaramin girgiza Hajiya Hassana ya yi ba, don ta san saboda ba ta taɓa haihuwa ba, aka saka Alhaji ƙara aure. A lokacin ne muka ƙara haukacewa da bin bokaye da malaman tsibbu. Gaba ɗaya magana ɗaya suke gaya mana, shi ne Hajiya Salaha za ta haihu, kuma zama daram a gidan Alhaji. Hankalinmu ya yi matuƙar tashi, domin dai hangen Hajiya Hassana bai wuce dukiyar Alhajin ba, wadda take ganin tare da ita aka tara ta. Amma tana ji tana gani za ta zama 'yar kallo a kan dukiyar, don yana mutuwa 'ya'yan Hajiya Salaha za su gaje ta, sai dai a ba ta tibulin takaba. Duk da haka, ba mu daina bin malamai ba, sai ma abin da ya gaba. A kuma lokacin ne na samu ciki, na sanar da Hajiya Hassana. Ta yi farin ciki sosai da wannan ciki, wanda har hakan ya fara bani mamaki. Amma sai daga baya ta same ni da wata shawara, ita da Alhaji Tasi'u yayanka. Sun ce za su ce maka Hajiya Hassana tana da ciki. Sun yi ma wani doctor magana, zai ba ta magani ta zama kamar mai ciki. Ni kuma ina rainon cikina. Idan na kusa haihuwa, za ta yi dabarar da za mu bar ƙasar na haihu a can. Sai a ce ita ce ta haihu. Ni ma na haihu, amma ɗan bai zo da rai ba. Da farko na nuna ƙin amincewata.
Amma da suka ce za su ba ni miliyoyin kuɗi bayan an kashe ka, sai na amince. Kwana 2 da faruwar haka, sai ga zance ya fito Hajiya Salaha tana da ciki. Lallai Alhaji ya yi farin ciki, haka ma sauran dangi, amma banda mutum uku, da kuma abokanka. Daga nan mu ma sai muka ce Hajiya Hassana tana da ciki. Da yawa wasu ba su yarda da zancen ba, amma da yake likita ya aiwatar da komai, sai alamomi na mai ciki suka bayyana ga Hajiya Salaha. To ni kuma ba ma kowa ya san ina da ciki ba, tunda ba na zuwa ko'ina, ba kuma kowa ke zuwa gidan ba, saboda bala'in Hajiya Hassana. Ba ma kowa ke gane ina da ciki ba, saboda ba ni da girman ciki, sai ma mai lura ne zai iya ganewa. Mun gaya ma Dauda dukkan shirinmu, amma ya ƙi yarda, ya ce ba zai ci amanar Alhaji ba. Da muka ga zai kawo mana matsala, sai muka yi masa abin da bakinsa zai rufe ruf, ko da wasa ba zai sake maganar ba. Allah kuwa ya amince mana. Daga nan muka samu kan Dauda, har ma ya fara taimaka mana a bisa ƙullin namu. Gallazawar da ake ma Hajiya Salaha ta sa Alhaji ya canza mata gida. Hajiya ta ji haushin hakan matuƙa. Da haka wata 9 ta cika. Zuwa sannan Alhaji ba a bari ya ganni. Ita kuma Hajiya kullum kullum tana fama da tulun tsumma a ciki. Wata ranar Talata na tashi da naƙuda. Cikin dare na haifi ɗa namiji. Wannan lamari ya yi ma Hajiya Hassana daɗi, don sannan Alhaji ba ma ya ƙasar. Asirinmu rufe muka gama komai. Likita ya ba ma Hajiya magani. Ruwan nono ya zo mata, ta shiga shayar da jariri. Ni kuma ina gefe ina jinyar kaina. Kwana 2 da haihuwata, Hajiya Salaha ta haihu, sai dai ɗan bai zo da rai ba. An yi shagali a sunan ɗana wanda yake a matsayin sunan ɗan Hajiya Hassana ga wanda bai sani ba. Yaro ya ci sunan baban Alhaji, wato Usman, muna kiransa Sayyid. A firgice Dadi yake kallon Iya Abu da dukkanin mutanen falon. Iya Abu ta share hawaye tare da ci gaba da ba da bayani. Watan Sayyid 3 a duniya na samu ciki. Na yi murna sosai, don ko ba komai, ni ma zan riƙe ɗa a hannu. Haka na yi ta rainon ciki har wata 9, sannan na haihu 'ya mace. Alhaji ya mana hidima don a cewarsa mun zama 'yan uwa. Daga nan ban sake haihuwa ba har Hafsa ta kamu da ƙyanda ta rasu. Na yi kuka sosai, su Hajiya na ta lallashina. Sai bayan shekara 3 muka samu ciki tare da Hajiya Salaha. Alhaji ya yi farin ciki da cikin Hajiya Salaha, don ta huta da gorin da Hajiya Hassana take mata na rashin haihuwa. Allah kuwa ya inganta mata, muka haihu tare ni namiji ita mace. A wannan haihuwan ma a nufin Hajiya ce ta haihu ba ni ba. Aka saka ma ɗa sunan baban Hajiya, wato Abubakar, shi ne Sadiq kenan. Ita kuma Hajiya Salaha aka saka ma ɗiyarta Khadija. Bayan nan ma ta daɗe bata haihu ba. Hajiya Hassana ta tsani Khadija sosai, ba ta ƙaunar yarinyar. Don haka wani daren Juma'a ta ba ma yarinyar shinkafar ɓera ta mutu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka shiga ambata a falon. A rikice Dadi ya miƙe ya shaƙe Hajiya Hassana. Cikin wata irin murya mai ban tausayi yake faɗin, "Dama ke ce kika kashe min yarinya? Hassana, kin cuce ni, kin cuce ni, kin cuce ni." Da ƙyar aka ɓamɓare shi daga jikinta ana lallashinsa. Su Hajiya an sha shaƙa, sai wurga idanu take kamar kwaɗo a ruwan zafi. Iya Abu ta ci gaba da faɗin, daga nan Allah ya ƙara ba ma Hajiya Salaha ciki. Ta sake haihuwar mace, aka saka mata Khadija ita ma. Ita ma Hajiya ta so kashe ta, amma Allah bai yarda ba. Daga nan suka shirya mitin ita da Alhaji Tasi'u, Alhaji Safiyanu, Alhaji Mansur, Alhaji Lawan, sai ƙanwarta Hajiya Sadiya, Hajiya Laure matar Alhaji Tasi'u. Abu, su ne suka yanke shawarar sace Khadija daga wajenku don 'ya'yanta su ci gado su kaɗai, ko na ce 'ya'yana. An yanke shawarar ni zan ɗauki Amida mu yi nesa da Abuja, ni da Dauda, kar mu sake ko da tunanin zuwa ne.
Duk abin da muke buƙata za a yi mana shi. Sun ce mu raini yarinyar cikin rashin tarbiyya, don ana so ta tashi a bauɗe ne, inda hali ma ta zama karuwa. Duk dai wani halin rashin kirki ya zamto tana aikata shi. Tashi ɗaya miliyan 3 aka ba mu. To mu kuma ba mu taɓa riƙe ko 200,000 ba. Shi ya sa muka haukace muka ruɗe. Aka je Kano aka nema mana gida, muka gudu. Rana ɗaya kuka neme mu kuka rasa, ko sama ko ƙasa. Daga ƙarshe ma sai kuka ɗauka sace mu aka yi. Sai da muka tafi da kusan wata 3, sannan aka sato mana Khadija aka kawo mana. Shi ya sa ba ku taɓa zargin mu ne muka sace ta ba. Amma labari ya zo mana akan irin rikicewar da kuka yi na rashin Khadija, kun shiga ruɗani sosai. Aka sanar da mu, don Alhaji ma sai da aka haɗa da addu'a. Mu kuma muna can muna rainon Khadija, wadda muka maida wa suna Amida. Ta taso a taɓare, don babu mai kwaɓarta. Duk abin da ta yi daidai ne, babu mai ce mata bai yi daidai ba. 'Yar talla ce sosai, don ta ƙware, tun tana ƙaramarta muke ɗora mata har ta girma. Mun sa ta makaranta ba tare da sanin su Hajiya ba. Daga nan ta zama 'yar kanta. Sai dai ba ta bin maza ko kaɗan. Wannan ya sa Hajiya Hassana ta turo ƙaninta Nasir ya shiga rayuwar Amida sosai, ya koya mata abubuwa masu yawan gaske na rashin arziki, har da shaye-shaye da zuwa kulob. Wannan shi ne abin da ya faru ga ɗiyarku ƙwara ɗaya tilo, Amida. Duk ƙarshen wata su Hajiya suna aika mana da kuɗi don mu yi buƙatunmu. A haukace Dadi ya miƙe ya shaƙe wuyan Hajiya Hassana yana kuka. Yawancin mutanen falon duk kuka suke yi, musamman ma Amida da ji take tamkar ta tashi ta hau su Iya Abu da duka. Kuka take kamar ranta zai fita. Ji take babu wanda ta tsana a duniya kamar su yanzu. Musamman ma Hajiya Hassana da ta raba ta da iyayenta tun tana 'yar ƙarama. Gaskiya ba ta yi zaton za ta iya yafe musu ko da nan gaba ba. Hajiya Tsohuwa ta ce wa Amida, "Zo nan jikata na ji ɗumin jikinki kin ji?" Don ji take kukan da Amidan take yi tamkar a ranta take yin sa. A gefe kuwa, ana kici-kicin ƙwace Hajiya Hassana daga shaƙar da Dadi ya yi mata. Da ƙyar aka yakice ta, sai haki take da kakarin mutuwa. Dadi ya ce, "Wallahi ku dukanku sai mun shiga kotu da ku babu fashi. Sai an ƙwatar min haƙƙina a wajenku. Azzalumai maciya amana. Ke kuma na sake ki saki uku. Ki bar min gidana, kar na sake ganin ki. Na yi da na sanin kasancewarki matata marar imani." Kuka ya sarƙe shi ya kasa ci gaba da faɗar abin da ke zuciyarsa. Hajiya Hassana sai kururuwar kuka take da bashi haƙuri. "Alhaji, kar ka yi min haka don Allah. Ka tuna fa shekara 35 muna tare. Don Allah kar ka guje ni a lokacin da nake buƙatar zama da kai. Ka taimake ni Alhaji, ka tausaya mini." Ta sake rushewa da kuka tare da kama ƙafarsa. Hankaɗa ta yayi, ya taka mata hannu har sai da yayi ƙara ya fice fu. Wata galabaitacciyar ƙara ta saki don azaba. Babu wanda ya yi yunƙurin taimakonta. Bayan wasu 'yan mintuna, sai ga Dadi da gayyar 'yan sanda. Kwasarsu aka sake yi, su bakwai aka yi ciki da su. Bayan wasu 'yan awanni, komai ya nutsa. Amida ta ba su labarin halin da ta tsinci kanta a wajen su Iya Abu, da yanda rayuwa ta maida ita a dalilin Nasir. Kuka suke sosai cike da tausayinsa. Ta ce, "Ashe ina da gata ban sani ba? Ashe su ba iyayena ba ne ba? Shi ya sa suke cutar da ni ta hanyar lalata min tarbiyya? Shi ya sa ba su taɓa damuwa ba da halin da na tsinci kaina? Ya Muzaffar, haɗuwata da kai alkhairi ne. Ba zan taɓa mantawa da kai ba. Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka ceto ta daga hali irin na gurɓatattun mutane. Na gode, na gode yayana, abin alfaharina." Ta ƙara rushewa da kuka. Dadi da ke kusa da ita ya rungume ta yana lallashi. Sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ta ba su tausayi ƙwarai da gaske. Amma babu komai, za su share mata hawayen shekara 22 da take ta zubarwa.
Za su maida ita 'yar gata kuma mai gata. Tun a ranar ta fara ganin gata na musamman ga iyayen nata. Komai sai dai a yi mata. Jinta take tamkar a wata sabuwar duniya. Lallai ta yarda ita 'yar gata ce kuma abar so ga kowa. Ranar a gidan kaka ta kwana, ta sha tarairaya sosai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance a shiri na gaba insha Allah.